Tabara tara, kwai tara, ɗa tara, za mu gari tara can da mutum tara. Dan tabara tara, kwai tara, ta tara, za mu ɗari tara can da mutum tara.
Tantabara tara, kwai tara, ɗa tara, za mu daina mutum tara.
Tattabara tara, kwai tara, ɗa tara, za mu gurin garin mutum tara.
Tattabara tara, kwai tara, ya tara, za mu gari tara inda mutum tara. Tattabara tara, kwai tara, ya tara, za mu gari tara inda mutum tara. Tattabara tara, kwai tara, ɗa tara, za mu gari tara inda mutum tara.
Yanzu akwai kalmomi da yawa da matasa da suka taso, 'yan me zan ce, 'yan Indomie generation wadda aka haifa daga shekara ta 2000 zuwa yanzu ba su san su ba. Misali, a cikin baki ka ce mutum hanɗa, ka ce mai ganda, sai ga hankali ya tashi saboda bai sani ba. To amma in ana irin aka ce a'a, ai hanɗarsa ce take ciwo ko kuma ganɗarsa ce take ciwo, zai menene hanɗa, menene ganda, za a iya buɗe baki a nuna mai ai wannan gurin shine hanɗa, wannan wani misali. Ko kuma a ce a'a, dillalin wada shi ya san kuɗin jinjiri. A wannan karin magana ce mai tsawo idan bai saba jin karin magana ba.
Da akwai wanda muke tare da shi ma Yakubu a nan, shi ma Bahaushe ne, ɗan Zaria ne, Alfadari. Akwai wanda ya zo Zaria waje na mun je aski. Yana magana da Hausa fa yake magana, akwai wani ɗan Zaria amma da yake ta bayan shi wai wannan Hausa yake yi, abin sai ya bani dariya. Shi kuma lokacin sai ya bashi haushi, yana mamaki ya Bahaushe shi ɗan Zaria kuma ya zo yana magana ana tambayan wai Hausa yake, saboda mai harshen ya taso da Yarbawa. To akwai wannan ɗan ƙalubalen da wanda aka haife su a nan suke ɗan samu in sun je arewa saboda yanayin harshen su wajen magana.
Akwai yaren da ba namu ba, wasu suna so su ringa ɗan koyan yaren, muna ɗan nuna musu kaɗan kaɗan daga cikin yarurrukan namu. Akwai kalmar da za mu gaya musu su ce ba su gane ba, sai mu fassara musu, mu gaya musu da Turanci, sai mu fassara musu da Hausa abin da take nufi. Saboda haka suna farin ciki da wannan abu.
Wannan rana ta Hausa babbar rana ne ga ƙabilan Hausawa wanda suke ko'ina a faɗin duniya gabaki ɗaya. Ya kamata a ce wannan rana an martaba shi, an yi wa'yansu tarurruki na bukukuwa wanda za a nuna wa mutanen duniya cewa eh lalle wannan harshe ta bunƙasa, ta mamaye ko'ina, ta haɗiye ƙananan yaruka a Najeriya da ma faɗin duniya baki ɗaya.